Yadda muke haƙuri da ku, ba mu son ku don ba ku son Annabi, ba ku son waliyai, kowa ba ku son mu don muna son Annabi, muna son waliyai. A haƙura kawai. Yau Tijjani ya faɗi wannan, malaminmu ne wanda yana ganin Annabi Muhammadu koyaushe ga dama. In ka yadda oho, in ma baka yadda ba oho, jikan annabin ne. Wallahi tallahi haka abin yake. Ba ma rawar kafa, ba ma musun wannan. Allah ya ƙara yarda gare shi da kakarsa na Fadimatu Zahara alaiha salatu wassalam. Ka taɓa ganin ɗan ɗariƙa ba musulmi ba? Wallahi babu shi. Duk inda ɗan ɗariƙa yake musulmi ne. Saboda haka mun dai tara ku ne don a gaya muku an tsare ku ne saboda kariyar lafiya. Kuma muka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil tana nan, mu ba mai iya kare mu lafiyar mu. Saboda haka ku an tsare ku ne don kaza kaza. Da ɗaya dinga magana. Na ce haba, ina son in ja hankalinka, kakka ƙara yin wannan. In an sa ka ne ka yi, to ka bari. Wa ya sa ni? Na ce na rantse da Allah wannan ba bakinka ba ne kai kaɗai, sa ka aka yi. Lokacin da ku shi ma ya mutu, yana cikin masu goyon bayan su, shi yasa aka yi muna wulakanci, muka yi wata 8 ko 9 tsare haka kurum a masallacin Juma'a ga azumi. Suka shigo suka yi mana abin da suka yi mana, wanda mun ɗaukaka hannu mun mai da abin ga Allah, mun basu da Allah. Kuma na rantse da Allah babu abin da Allah bai muna na ramuwa gare su ba. Amma abin da yake kansu yanzu za su je su gani gaban Ubangiji. Akwai wani yaro da ya ɗaga sanda da takobi ya sari Malam Umaru Basullube, ya haukace, wallahi ya haukace. Akwai wani da ya shiga nan zauren su Malam Shehu da mashi ya dinga coccokewa, makarantar 'yan ɗariƙa ne. Na rantse da Allah shekara Allah bai bashi ba. Ya shiga mota, motar da ya shiga tare da marigayi ɗan Kosa, suna tahiya hanyar Makwa cikin duhu-duhu, suna gaban mota sai suka cimma mota mai rodi tana tsaye, sun koro ta ko sama da 100. Ai billahi suka shige ta yi ma kowa tsinki tsire. Suka ce to ya huda masallaci makaranta, saboda haka ya gamu da tsire. Na rantse da Allah, kwattaba Allah sai Allah ya taba shi, kwattaba na Allah sai Allah ya taba shi. Ka'ida ne na Ubangiji. Ba sharrin da ba a yi muna nan garin ba. Shi yasa ayin naga mutum wai ya zo yanzu yana wa'azi Jawahirul Ma'ani, ya ce nace zuru ai ka bari, tun da dai har yanzu muna da'ira mu karanta wazifa mu yi zikiri, sai dai yadda Allah ya yi, a haƙura ɗai. Yadda muke haƙuri da ku, ba mu son ku don ba ku son Annabi, ba ku son waliyai, kowa ba ku son mu don muna son Annabi, muna son waliyai. A haƙura kawai. Don wa'yansu ba su san ina waga magana na yi ni ɗin ne. In akwai mai wata magana ya yi, in ba mu koma ga Allah ba, ba yadda za a yi mu zama yadda muka zama yanzu. Na rantse da Allah, kuma duk sharrin da aka yi muna to bai hana mu mu yi mutum adalci ban ya zo wurin mu, kowane ne shi. Annabi Muhammadu ba sharrin da ba a yi mishi Makka ba, amma da aka dawo ya ɗaɗɗaure duk masu sharrin, ya ce me kuke zaton zan yi da ku? Suka ce abin da duk kai ya dace da yadda kai. Sai Abbas aminsa ya ce ku ce masa zumunta. Suna gaya masa zumunta, sai ya ce na tuna da ɗan uwana Annabi Yusuf, ya yafe ma 'yan uwansa bayan sharrin da suka yi masa iri-iri. Ya ce kuma duk ku tafi, na yafe mu. To haka muke da wayannan 'yan iska, wallahi ba abin da ya haɗa mu da su, ba su iya hana mu da abin da muke. Saboda haka za a mutu, za su je su ga gaskiya. Shehu Tijjani na Allah ne, waliyi ne ko ba na Allah ba ne, na rantse da Allah wa'yansu duk sun gani yanzu. Don an zo mutuwa ana gani, in an gani sai mutum ya nemi yana so ya dawo ya gyara. Ina ba maganar dawowa. Mu dai kowa ba mu zagi, amma kwan zage mu muna ramawa daidai yadda ya zage mu. Ba mu da haƙƙin kowa wallahi. Ɗariƙa gadon muna yin ta muke zikiri, kuka ƙi, mu muka santa, ku kuma ku santa, kin da kuka yi shi ya sa ku. Saboda haka ya mu ba mu ce muna da abin da ya fi Ƙur'ani ba, amma kuma in karatu za a yi, ko daga ina aka zo da mutum muna nan.
Muna aka iske mu, ba transfer za a yi a kawo mu ba. Duk ɗan nan garin wallahi bai isa ya zagi 'yan ɗariƙa ba nan gari. Sai dai to ai bai isa ma ya fita wani wuri ya yi wani abu ba. Mu ko international ne mu. Allah ya kalli zuciyarmu, tsakaninmu da kowa lafiya lau. Kuma kwai muna sharri mun bashi da Allah, kuma mun san Allah zai maganin shi wallahi. Balle kai ma malamanmu. Wani ce izo, na ce na'am. Wallahi tallahi, wallahi sai yan uwan suka ce masa habawa ne, ya ce na ce, suka ce za ka lalace. Dai na basu da shi, ni bai san ma ya tuna min da ba ne. Eh, yanzu na ce na'am. Shi ga dolo haka, wai sun an ce musu wai ni ba na kirki ba ne, ni ɗan ɗariƙa ne. Haka ko wani ma ɗauka yake wai muna da wani Allah ba Allah ba. Wallahi haka ake nuna musu. To Allah ya isa wallahi malam. Na'am.